To a cikin shirin za ku ji shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka. Rasha ta ce da safiyar yau Litinin na'urar kakkaɓo makamai ta kaɗo jirage marasa matuƙa da Ukraine ta harbo mata. A Najeriya, hukumar NDLEA ta kama sama da mutum 50 a wani gidan rawa kan zargin ta'ammali da ƙwaya a Abuja. Gwamnatin jihar Kaduna, Najeriya ta ce har yanzu matan da aka baiwa rancen kuɗaɗen ƙarfafa sana'a ba su dawo da bashin ba.
Ba zai yiwu a bar su haka kawai ba, amma ba ma so mu ma faɗi matakan da za mu ɗauka. A dai yi haƙuri a dawo da shi saboda wasu su amfana, domin tun da aka bayar an sa hannu cewa wannan kuɗi fa aro ne.
Akwai kuma labarin wasanni, amma za mu fara da labaran duniya. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka wata ɗaya bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta kasa samun rinjayen da ake buƙata a zaɓen majalisar dokoki da aka yi a watan Mayu. Babbar jam'iyyar hamayya ta Democratic Alliance ta samu mukami shida da suka hada da na ministan gona da kuma ministan cikin gida, sai kuma jam'iyyar Zulu Nationalist Inkatha Freedom da wasu ƙananan jam'iyyu za su raba sauran ministoci shida. Jam'iyyar DA dai ta sanar da shirin raba muƙaman gwamnati kan gundumomi tara da ake da su domin magance tashe-tashen hankula. Rasha ta ce da safiyar yau Litinin na'urar kakaɓo makamai ta kaɗo jirage marasa matuƙa da dama da Ukraine ta harba mata a iyakoki uku da ke tsakanin ƙasashen biyu. Ma'aikatar tsaro a Moscow ta ce an lalata jirage marasa matuƙa 18 a yankin Bryansk, wasu kuma tara a Kursk, sai kuma wasu tara a yankin Belgorod da ke kudanci. Kawo yanzu dai babu rahoton wanda ya jikkata ko rasa rayuka ko ma mummunar barna, sannan Ukraine ɗin bata ce uffan kan hakan ba. Wannan ce rana ta biyu da Ukraine ɗin ke nasara harba jirage marasa matuƙa zuwa yammacin Rasha. A ɓangare guda, shugaba Volodymyr Zelensky ya ce har-haren da sojin ƙasar ke kaiwa kan sojin na Rasha da fannin sufuri da makamashi martani ne kan wanda sojin Rashar suke ci gaba da kaiwa biranenta. Dubban Faransawa ne suka cika titunan birnin Paris domin zanga-zangar ƙin jinin jam'iyyar National Rally kwana guda bayan zaɓen 'yan majalisu da sakamakon farko ke nuna jam'iyyar masu ra'ayin riƙau ɗin na sahun gaba. Dama dai Prime Minister Gabriel Attal mai sassaucin ra'ayi ya yi gargaɗi kan jam'iyyar tana yin kane-kane akan mulki, tare kuma da kiran Faransawa su tabbatar ba su kaɗa musu ƙuri'a ko ɗaya ba a zagayen zaɓen na biyu da za a yi a mako mai zuwa.
Now there will be horse trading between the opposition candidates as to who drops out and whether they.
Wakilin BBC ya ce yanzu kallo ya koma sama tsakanin 'yan adawa domin ganin wane ne zai kai bantansa domin yin haɗaka da kuma yadda za su tare wajen murƙushe jam'iyyar National Rally a zagaye na biyun zaɓen a ranar Lahadi. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar Shari'a Amurka ta ce za ta yi wa kamfanin Boeing tayin sassauci kan laifin aikata rashawa bayan hadarin da jirgin saman da yake kerawa samfurin Boeing 737 Max ya yi. Lauyoyin da ke wakiltar iyalan waɗanda suka mutu a hadarin sun ce masu shigar da ƙara na gwamnati sun shaida musu za a umarci kamfanin ya biya tare dala miliyan 240 da amincewa masu sa ido masu zaman kansu su binciki lafiyar jiragen su domin kaucewa zaman shari'ar.
Paul Cassell says the 15 families he represents will strenuously object to this plea.
Wakilin BBC ya ce lauyan da suke kare waɗanda suka wakilta sun fusata kan wannan da tare da suka ce bata taka kara ta karya ba. Sun kuma kafe Boeing ɗin ya fuskanci hukunci kan faɗuwar jiragensa a Habasha da Indonesia a shekarar 2018 da 2019 wanda ya sanadin mutuwar fasinjoji sama da 300. Hukumomi a arewa maso yammacin Najeriya sun ɗora alhakin harin da aka kai garin Gwoza kan mayaƙan Boko Haram. A ranar Asabar ɗin ƙarshen mako ne dai wata 'yar ƙunar baƙin wake ta tashi bam ɗin da ke jikinta, lamarin da ya hallaka mutum 18, su da dama kuma suka jikkata. Kwamishinan tsaron cikin gida Usman Tar ya shaida BBC cewa.
The attack was carried out by the Boko Haram terrorist group because the government
Ya ce ƙungiyar masu tada ƙayar baya ta Boko Haram ne suka kai wannan hari saboda sun san shirin da gwamnati ke yi na mai da mazauna ƙauyuka da garuruwa da ke gudun hijira gida, kuma lamarin bai musu daɗi ba. Gwamnatin jihar Borno dai ta sanar da shirin rufe dukkan sansanonin 'yan gudun hijira da ke jihar daga nan zuwa shekarar 2026. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla.
Yanzu kuma sai rahotanni da za mu faro daga Afirka ta Kudu. Shugaba Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka wata ɗaya bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta kasa samun rinjayen da ake buƙata a zaɓen majalisar dokoki da aka yi a watan Mayu. Babbar jam'iyyar hamayya da ta Democratic Alliance ta samu mukami shida da suka hada da na ministan gona, wanda jagoranta John Steenhuisen zai riƙe. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
An cimma wannan matsaya ne ta daunin iko a ƙarshe bayan makonnin da aka shafe ana ta sato kasa katsi a tattaunawar kafa gwamnatin haɗakar, lamarin da ya barazanar rushewar gamayyar. Shugaba Ramaphosa ya ce sabuwar gwamnatin za ta bayar da fifiko ne akan tabbatar da bunƙasar tattalin arzikin ƙasar ta Afirka ta Kudu, tare da mayar da hankali wajen yaƙar fatara da talauci da kuma bambanci a tsakanin al'umma masu shi da marasa shi. Sabuwar majalisar ministocin ta gwamnatin haɗaka da shugaban ya sanar ta samu ƙarin ministoci fiye da a baya, inda aka yi hakan domin ganin jam'iyyu 11 da ke cikin haɗakar kowace ta samu shiga. Sai dai mukaman ministocin manyan ma'aikatu za su ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin ikon jam'iyyar shugaban ta ANC. Mukaman da suka hada da ma'aikatar harkokin ƙasashen waje, wadda take goyon bayan fafutukar Falasɗinawa, akwai kuma ma'aikatar ma'adanai da kasuwanci da kuma ta sauya tsarin mallakar filaye, wadda ke ɗauke da manufofin da ake cece kuce a kansu na ƙarfafa tattalin arzikin baƙaƙen fata. Ita kuwa babbar jam'iyyar hamayya da ke cikin haɗakar, Democratic Alliance, mai manufofi na jari hujja, za ta yi fama da batun matsaloli ne na bakin haure, kasancewar ma'aikatar harkokin cikin gida na hannunta. Haka kuma ita aka danka wa ma'aikatar ayyuka, wadda ta kasance cibiyar cin hanci da rashawa. Mr. Ramaphosa da ya ce dukkanin ministocin za su yi aiki ne domin amfani da ci gaban dukkanin al'ummar ƙasar ta Afirka ta Kudu, ba jam'iyyunsu ba. Shugaban ya kuma kira ga al'ummar ƙasar da su haɗa hannu a tattaunawa ta ƙasa domin samun mafita a matsalolin tattalin arziki da ƙasar ke fama da su.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To sai Najeriya, inda hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta faɗi yadda ta yi da mikiya wani gida da ake dabdala. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta bayyana cewa jami'anta sun yi nasarar kama mutum 60 wanda ake zargi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a Abuja, babban birnin ƙasar. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Hukumar ta NDLEA ta bayyana cewa an kama waɗanda ake zargi ne da suka hada da maza 25 da kuma mata 35 a yankin Sun City Estate da ke babban birnin ƙasar ranar Juma'a da daddare, sakamakon sahihan bayanan sirri da jami'an hukumar suka samu game da bikin, inda aka yi nasarar kama wasu mutane shida ɗauke da miyagun ƙwayoyi daban-daban. Mai magana da yan hukumar, Mr. Femi Babafemi, ya sanar da cewa hukumar ta saki mutum 20 cikin waɗanda aka kama ba tare da wani sharaɗi ba, bayan bincike ya wanke su daga duk wani laifi.
Those who were found with illicit substances be investigated further.
Za a ci gaba da gudanar da bincike akan waɗanda aka samu ɗauke da miyagun ƙwayoyin. Sauran waɗanda ake zargin kuma an yi musu gwajin jini, inda ba a samu 20 daga cikinsu da laifin shan ƙwaya ba. An kuma bayar da belin sauran 33 da aka same su da ƙwaya a jininsu. Amma za su bayyana ofishin hukumar da ke nan Abuja daga yau Litinin domin su fara shirin sauya halayensu.
To begin treatment and counseling.
Dangane da ƙorafe-ƙorafen da ake yi na cewa ba a samun labarin waɗanda hukumar ke gurfanarwa a gaban kotu, Mr. Babafemi ya musanta hakan, inda ya ce hukumar ta yi nasarar ɗaure masu laifi da dama cikin 'yan shekarun nan.
In the last 3 years, we had more than 9,000 convictions.
A cikin shekara 3 da suka gabata, mun ɗaure sama da masu laifi 9,000, wanda watakila shine adadi mafi yawa a duniya a cikin shekara 3.
So one of the highest anywhere in the world within the space of 3 years.
A wani ɓangare kuma, hukumar ta sanar da kama kwantenan jirgin ruwa shida ɗauke da kwali 6,125 na maganin codeine da darajar su ta kai sama da naira biliyan 7 a tashar jirgin ruwa da ke garin Onne a jihar Rivers. Haka kuma a filin jirgin sama na Murtala Muhammad da ke Lagos, jami'an hukumar sun kama wasu mutum biyu da ɗauri 150 na hodar Iblis wanda ke da nauyin sama da kilogram 1,600. Har ila yau, hukumar ta kama wasu mutane huɗu a dajin da ke yankin Ugun da ke karamar hukumar Igueben a jihar Edo, inda ta lalata sama da kilogram 18,000 na tabar wiwi a wata gona mai girman hekta sama da 7,000. Hukumar dai ta kara da cewa an fara gudanar da bincike kan waɗanda aka kama, kuma nan ba da jimawa ba za a gurfanar da su a gaban kotu. Ibrahim Yusuf Muhammad, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.
To a Najeriya dai, gwamnatin jihar Kaduna ta nuna damuwa kan rashin mayar da kuɗaɗen rancen da ta raba wa mata da wasu ƙungiyoyi masu zaman kansu da nufin ƙarfafa masu wajen dogaro da kai. Gwamnatin jihar dai, wacce a makon da ya gabata ta rarraba tallafin kuɗaɗe ga sama da mata 15,000 masu buƙata ta musamman, ta ce rashin biyan rancen na kuɗaɗen da wasu ke yi na haifar da cikas a ƙoƙarin da take yi na ƙarfafa gwiwar mata domin su bunƙasa sana'o'insu da nufin rage musu wahalhalu da suke fuskanta. Hajiya Rabi Salisu Ibrahim ita ce kwamishina a ma'aikatar jin kai da walwalar al'umma, ta kuma fara ne da yi wa Yusuf Tijjani ƙarin bayani kan matakan da suke ɗauka na tallafawa matan.
Duk abin da ya shafi tallafin mata mun daɗe muna da shi, kamar a shekarar nan ma an sa mana kuɗi a bajet ɗinmu kusan naira miliyan 200 wanda za a ba mata tallafi. Kuɗi ne wanda ba shi da ruwa ake ba mata masu ƙananan sana'o'i domin su ƙarfafa jarinsu su samu tsayawa da gwiwowinsu. An ba ɗaiɗaikun ƙungiyoyi ne na mata da kuma ƙungiyoyin 'yan kasuwa da ƙungiyoyin addini na Krista da na Musulmai. Dukkan waɗannan ƙungiyoyin sun samu gajiyan wannan kuɗi da ake bayarwa. Wasu kuma ganin cewa 'yan kasuwa ne wanda suke tsaye da ƙafafuwansu, su ma sun samu. Akwai wanda zaka ga kuɗi da yawa suka samu, wasu kuma sun samu kaɗan. Akwai masu har sama da naira miliyan 1, akwai ƙungiyoyin da suka samu har kusan naira miliyan 20. Abinda ma ya hana disbursement na wannan karan rarrabawa shine kusan sama da kashi 70 ko 80 na cikin matan ba su dawo da kuɗin ba, wanda dama an bayan ne aro ba ruwa, in an dawo da shi a ƙara ba wasu, kuma gwamnati tana ci gaba da ƙara ba da shi a cikin kasafin kuɗin kowace shekara.
Ga shi kin ce kashi 80 na waɗanda suka samu tallafin a baya ba su bayar ba, kenan sun ci bulus ko kuwa wani mataki gwamnatin ke shirin ɗauka?
A'a, mun aika musu da wasiƙu a satin da ya gabata su taimaka su dawo da shi domin ƙara ba wasu dama su samu don su ci gajiyan su ma abin da suka samu da shi. Duk da haka akwai tallafi wanda shi ba ma bashi ba ne. Mun yi na manoma wanda aka ba mata kaji da abincin kajin, sannan kuma an ba mata taki a dukan shiyoyi na jihar Kaduna. Duka waɗannan tallafofi da ake bayarwa ana yi ne domin a rage musu raɗaɗin halin da al'umma take ciki.
Akwai wani tunani da kuke yi na ɗaukar matakan shari'a ga waɗanda misali ba su mai da waɗannan kuɗaɗe ba, ko dai kun bar su kawai?
Ba zai yiwu a bar su haka kawai ba, amma ba ma so mu ma faɗi matakan da za mu ɗauka, a dai yi haƙuri a dawo da shi saboda wasu su amfana, domin tunda aka bayar an sa hannu cewa wannan kuɗi fa aro ne.
Kamar watakila lokacin da kuka raba kuɗaɗen nan ne akan sa siyasa a ciki maimakon a duba waɗanda suka cancanta. Gashi ba je ko ina ba ma waɗanda aka ba su ba sa ma son su dawo da shi.
In an ce abu na 'yan kasuwa, in kai rajista ai ba la'akari da jam'iyya ko kalar siyasan ka. Zaman ka ɗan siyasa ba zai hana ka ka amfana da wani shiri da gwamnati take bayarwa ba.
Kamar wani tasiri ne rashin mai da wannan kuɗaɗe zai iya yi ga ainihin wannan tsari ma na ba da tallafi?
Tsaiko ne yake kawowa, saboda ya kamata mu yi shi ne a ranar mata ta duniya a watan Maris da ta gabata. To ganin ba a dawo da shi ba shine muke sa rai kafin shekarar nan ta ƙare, duk lokacin da muka samu kaso mafi tsoka na dawo da wannan kuɗi ya shiga asusun gwamnati, za a dawo da shi.
Hajiya Rabi Salisu Ibrahim kenan, kwamishina a ma'aikatar jin kai da walwalar al'umma ta jihar Kaduna. To da haka agogo ya kama ƙarfe 8 ne saura minti 17 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com. Ci gaba cikin shirin, muna ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki. Madalla. A jamhuriyar Nijar, cacar baki ta barke bayan sanarwa da kamfanin Orano mai haƙar ma'adinai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar Nijar a shekarar 2014. Hakan da ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adinin uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya kamfanin, kafin a lokacin ana kiransa da Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗin sayan jirgi. Tuni dai wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaba Muhammadu Isufu, suna zargin shi da yin rubda ciki da wannan kuɗi. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Tun a ranar 31 ga watan Agusta shekarar 2014 ne hukumomin jamhuriya ta bakwai ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Isufu suka sayi sabon jirgin shugaban ƙasar da ake kira Mongrebum. Takaddama game da sayan sabon jirgin ta ɓarke, inda ta haifar da cece kuce mai yawa a Yamai.
A majalisar dokoki da ƙasa, wakilai daga kowane ɓangare sun yi tattauka zazzafan muhawara inda kowane ya kare matsayar shi. Sai dai kuma abin tuni a nan shine cece kucin ta biyo bayan furucin da ɗaya daga cikin masu magana da yawun ɓangaren masu rinjaye a majalisar dokokin ya yi, wanda ya ce za a sayi jirgin ne da taimakon kuɗi daga Areva ko Orano a yanzu. Furucin da babban kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Faransa Oranan da gwamnatin Nijar suka musanta cikin gaggawa. Shekara 10 da faruwar wannan lamari, kamfanin na Orano, bayan hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar sun karɓe masa lasisin Imuraren, ya lashe aman da ya can baya, inda ya bayyana cewa shi ne ya sayi jirgin na shugaban ƙasa. Sake bular wannan lamari ya haifar da cece kuce, inda tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isufu, wanda wasu ke zargi da yin rubda ciki kan kuɗin sayan jirgin, ke shan suka, zargin da Asmanu Muhammadu, wani hannun damar tsohon shugaban ƙasar, ke cewa bai da tushe balantana makama.
In ci hanci aka ba da kina ƙasar Nijar aka ɓaci hanci, saboda haka zancen an ba da cin hanci bai taso ba. Ƙasa ba a ba ta cin hanci, mutum aka ba cin hanci. Saboda haka jirgi da aka sayi jirgi ne na ƙasar Nijar, na da shugaban ƙasar Nijar, shina hannun da shugaban ƙasar Nijar. Masu waɗannan ɗumumuwa mahi yawancinsu 'yan zamna gari banza, wa'anda su abin da a cikin zukacensu baƙin ciki da hasada. Saboda haka wannan abun ai babu zancen da hankali bisan shi, an saba yin shi, ya jima ana yin shi. Yanzu babu makama, tunda an yi an yi na cewa sai an kama shi tsohon shugaban kasa Isu Muhammadu, buƙata su bata biya ba. Yanzu aka hiddo wannan zance, babu matsala a bincika. Issoufou Mahamadou bai tsoron komai bisa zancen bincike.
Sai dai Bana Ibrahim na ƙungiyar farar hula ta Front Patriotique na da yakinin cewa bincike ne kadai zai sa a gano gaskiya tsakanin Orano da gwamnatin ta Muhammadu Isufu da ake zargi da karkata akalar kuɗin.
Akwai matsala nan, tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano da Areva ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Kenan ya kamata a nemi gaskiya a cikin wanga duhu, a san yaya ne an kai, tunda in dai Orano ta saye shi ta ba Niger kuɗin nan, kenan an handami kuɗin Niger. Ya kamata a yi bincike a san menene an kai a lokacin nan. Tunda zancen da ake yi wa kuɗaɗen nan sun kai miliyar 21 na kuɗin sefa.
'Yan ƙasa da dama ne da ke ta kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojin ƙasar da su cafko tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isufu, duba da yadda ake zargin hannunsa cikin badakaloli da dama. Ko da yake wasu kuma kira suka yi ga hukumomin shari'a da ma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef da su shigo cikin batun domin warware zare da abawa wannan ba da kala.
A gaida Cima Ila Isufu, to yanzu kuma sai Abdu Halilu da labaran kasuwanci da tattalin arziki.
Ƙasar Senegal da ta kasance ƙasa ta farko wajen noma da sarrafa da kuma sayar da gyaɗa da man gyaɗa a duniya, ta sanar da cewa noman gyaɗa ya ragu da kashi 20 zuwa kashi 21 cikin 100. Wannan kuma sanadiyar rashin kasuwa ta man gyaɗa a kasuwannin duniya. Kishi 40 cikin 100 na filayen noma a ƙasar ta Senegal ana amfani da su ne wajen noman gyaɗa, a yayin da ake amfani da kishi 60 cikin 100 na al'ummar karkara wajen noma gyaɗar. Kimanin manoma miliyan 1 duk shekara. A Najeriya, masu sana'ar faskaren itace na neman hanyar sake wata sabuwar sana'ar. Lawan ɗanya fura Malumfashi Katsina, wanda ya shafe shekaru kamar na tuwo yana sana'ar faskaren itace, na cewa.
Gaskiya na shekara wajen 22 ko da uku ina wannan fasa ice ne. Wani lokacin in samu 3,000, wani lokacin in samu 4,000, wani lokacin ma har 5,000 a duk kullum in dai Allah ya hitowa ta. Alhali gaskiya sai dai haƙuri. Gaskiya na gaji da wannan sana'a, gaskiya tsakani ga Allah, sai dai ina son samu wata wanda take ta ɗan ɗara wannan ta. Kullum na biyan kuɗin sabulu gaskiya, tunda ana samun na abinci, amma dai ba dai a ce dai yau dai gashi an aje wani abu wanda za a je a gani kuma a abin nan. A samun dai na abinci saboda halin rayuwa. Da wannan sana'a na yi aure, na auras, na ƙara aurowa, na ƙara aurowa har wajen biyar. Kwanan nan ma na aure da wata yarinya.
A jamhuriyar Nijar, gwamnatin ƙasar ta girka wani kwamiti da zai duba maganar rage farashin mai a cikin ƙasar. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke shirin kafa wata matatan mai ta biyu a cikin ƙasar a yankin Dosso. Ƙasar ta jamhuriyar Nijar dai na fitar da gangar ɗanyen mai 110,000 duk safiya. Ganga 90,000 daga cikin 110,000 ana keɓe su ne domin fitarwa a kasuwannin ƙasashen waje.
Hukumar hana sha da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi ta ƙasar Jamhuriyar Nijar reshen jihar Dosso ta ƙona kayan maye da kuɗinsu ya kai sefa sama da miliyan 290, sama da naira miliyan 690, sanadiyar kame-kamen da aka yi na kayan maye a yankin.
A gaida Abdu Halilu, sai kuma Muhammad Abdu da labarin wasanni.
To jama'a, barkamar shiga cikin shirin, inda za ku yi cewar yau ne za a buga wasa mai zafi a Euro 2024 tsakanin Faransa da Belgium. Ingila ta kai dab da na kusa da na ƙarshe, Spaniya kuwa za ta fuskanci Jamus mai masaukin baki. Marseille ta sanar da naɗa Roberto Zabi sabon kociyanta. Watakila dan bata tsakanin 'Yar Mage da Bagon Zayyano idan an jima a Kano. Yau ne za a ci gaba da wasannin zagaye na biyu a gasar cin kofin nahiyar Turai da ake tata burza a Jamus, wato Euro 2024. Za a kara tsakanin Faransa da Belgium. Faransa ta kawo wannan matakin bayan da ta yi ta biyu a rukuni na huɗu da maki 5. Austria ce ta yi ta ɗaya da maki 6. Belgium ma ta biyu ta yi a rukuni na biyar da maki 4, iri ɗaya da na Romania wadda ta ja ragama. Wannan shine karo na 76 da za su fuskanci juna a tsakaninsu, inda Belgium ta yi nasara 30, Faransa da 26 da canjar 19. Inda Belgium ta ci ƙwallo 162, Faransa kuwa ta zura 131 a raga. Da ya wasan a yammacin nan za a ke cire ne tsakanin Portugal da Slovenia. Ita dai Portugal ta kawo wannan gurbin bayan jan ragamar rukuni na shida da maki 6. Ita kuwa Slovenia ta uku ta yi a rukuni na ukun da maki 3, Ingila ce ta ɗaya da Denmark ta biyu. Wannan shine wasa na biyu da za su fuskanci juna, inda Slovenia ta yi nasara kan Portugal da cin 2-0 a wasan sada zumunta cikin Maris ɗin bana. A jiya ne Ingila ta kai zagayen kwata final a Euro 2024 bayan da ta doke Slovakia 2-1. Da wannan sakamakon za ta ke cire da Switzerland ranar Asabar domin kaiwa gurbin dab da ƙarshe. Switzerland ce ta yi waje da Italiya mai riƙe da Euro 2020 ranar Asabar. A jiya kuma Gareth Southgate ya ja ragaman wasan Ingila na 100 ba ɗaya, wanda ya fara aiki da cin Malta 2-0 a kara neman shiga gasar cin kofin duniya cikin Oktoban 2016. Southgate ya ce yana fatan zai kafa tarihi a tawagar ta Ingila.
Yeah, I'm just desperate to do well for my country, lead this group of players and staff.
Eh, na kagu ne wa ƙasa ta abin kirki. Ina matuƙar ƙaunar jan ragamar 'yan wasa da waɗanda ke taimaka min aiki da samun nasara. Haka nake fatan faranta ran magoya baya. Da ya wasan zagaye na biyu da aka buga a jiya, Spaniya ce ta caskar Georgia 4-1. Da wannan sakamakon Spaniya za ta kara da mai masaukin baki Jamus ranar 5 ga watan Yuli a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. Ranar Asabar Jamus ta fitar da Denmark da cin 2-0. Marseille ta sanar da naɗa Roberto De Zerbi a matakin sabon kociyanta. De Zerbi ya bar Brighton bayan kammala kakar da ta wuce. Bayan shekara 2 da ya ja ragamar ƙungiyar da ke buga Premier League. Ɗan ƙasar Italiya ya saka hannu kan yarjejeniyar kaka 3, ya mai gurbin Luis Garcia wanda ya ritaya bayan karkare kakar da ta wuce. Garcia, tsohon kocin Montpellier da Bordeaux, ya mai gurbin Gennaro Gattuso a matakin rogon kwarya cikin Fabrairu. Ya kuma ja ragamar Marseille ta kare a mataki na takwas a teburin Ligue 1. Gurbin rashin ƙoƙari tun bayan 2016 kenan. Juventus ta kammala ɗaukar Douglas Luiz daga Aston Villa. Tuna ɗan ƙasar Brazil mai shekara 26 ya saka hannu kan kunshin yarjejeniyar shekara 5 da ƙungiyar da ke buga Serie A. Luiz, wanda ya buga wa ƙasarsa wasa 15, ya ci ƙwallo 22 a kara 204 da yawa Villa wadda ta ɗauke shi daga Manchester City a 2019. Luiz ya ci ƙwallo tara a wasa 35 a gasar Premier League da ta wuce, inda Villa ta gari a mataki na huɗu da samun gurbin buga Champions League a kakar bana ta 2024 da 25. Marcos Alonso ba zai ci gaba da taka leda a Barcelona ba bayan da ƙungiyar ba ta tsawaita masa kwantiragi ba. Yarjejeniyar dan ƙwallon mai tsaron ba ta kare ne a Barcelona a ƙarshen watan Yuni, wato a jiya Lahadi. Ya koma Barcelona daga Chelsea a 2022 wanda ya ci ƙwallo uku a kara 45. Dan ƙasar Spaniya ya buga a Barcelona wasa takwas a kakar da ta ƙare, karawa biyar a La Liga da uku a Champions League. Idan na tsunduma ƙwallon tennis kuwa, Novak Djokovic ya ce ba zai iya buga gasar Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini ba idan har bai daina jin zogi ba kafarsa. An tsara cewa zakaran gasar karo bakwai zai fara tatabarza da Vit Kopriva a zagayen farko a gobe Talata, bayan da aka yi masa tiyata a gwiwa lokacin da ya ji rauni a French Open ranar 5 ga watan Yuni.
If I had some setbacks, if my knee flared up, if I felt like I'm unable to move,
Idan har na ci karo da koma baya, idan har gwiwata ta motsa, idan kuma na ji bana iya juyawa kamar yadda na saba, to ba zan yi kasada ba, zan haƙura da shiga wasannin.
A gasar tsalle-tsalle da guje-guje kuwa, Louis Hinchliffe ya ce dangantakar da ya kulla da koci Carl Lewis ta taimaka masa ya samu gurbin shiga gasar Olympic ta bana da za a birnin Paris. Lewis zai je gasar ta bana bayan da ya lashe tseren mita 100 na Burtaniya a ƙarshen mako a Manchester.
It's a coach-athlete relationship, but it's also like a friendly relationship. He's funny, like
Alaƙa ce mai kyau da ni da koci, muna wasa tare, yakan yabi ƙwazo. Na samu na saki jiki, hakan ne ya bani damar samun gurbin shiga Olympic da za a yi nan gaba. Idan na gargare da damben gargajiya kuwa, yau ake sa ran yin tatabarza tsakanin 'Yar Mage mai wuyan goyo daga kudu da Bahagon Zayyanu Gura da damben ₦100,000. Za su ke cire ni ne a gidan wasa da ke Ado Bayero Square a Kano, Najeriya. A dai filin ajiya, Shagon Mada ya bige Shukura Yaron Mamman, Dogon Sarka ya kashe Autan Dan Bunza, da wanda Tsohon Sarki Mai Tuta Biyu wato Garkuwan Cindo ya doke Dogon Messi. Kai ga yan dambero ne targade garaya, Allah ya kare.
Taho haɗawa ka yi maka. Sannu maza maganin mai ƙarfi nuna bawan sarki. Ah.
Ta gaida Muhammad Abdul labarin wasanni. Yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar, za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11 da mintoci 59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da sashen Hausa na BBC. Ga wasu saƙonni da muka samu kan rahotonmu na Jamhuriyar Nijar, inda Maniru Malam Murtala da Magaran ke cewa dama mun san arna an sashi zanin mahaukaciya, abin da ya rage shine a cirewa Isufu rigar kariya. Sai kuma Nasiru Aliyu Bukuyum daga Gusau a jihar Zamfara yake cewa hakika ban yi mamakin zargin da ake tsohon shugaban Jamhuriyar Nijar ba da danne kuɗin sayan jirgi, amma ya kamata a yi bincike. Hon BBC Hausa, ai babu wani cece ku ce, kawai ya ci kenan, domin ko ina mai tabbatar muku da cewa waɗannan sojoji ba matakin da za su ɗauka a kan Isufu. Sai kuma bincike shine kawai zai bayyana gaskiya kan zargin da ake wa tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Muhammadu Isufu, in ji Abdulrazak Muhammad Potiskum. To ga kanun wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya bayyana sabuwar majalisar ministocin ƙasar ta haɗaka wata ɗaya bayan da jam'iyyarsa ta ANC ta kasa samun rinjayen da ake buƙata a zaɓen majalisar dokoki. Sannan kuma Rasha ta ce da safiyar yau Litinin na'urar kakkaɓo makamai ta kaɗo jirage marasa matuƙa waɗanda Ukraine ta harba mata iyakoki uku da ke tsakanin ƙasashen biyu. To baki ɗaya ƙarshen shirin kenan wanda Muhammad Annur Muhammad ya haɗa shi, Ahmad Wakili ya sada ni da ku. A gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi da na gabatar nake cewa mu wani lafiya daga nan BBC.